Domin iyali, shin gaskiya ne girman azzakari shi ne abin dubawa wajen yin saduwar aure? Daga shafin Dokin Ƙarfe TV. Wasu daga cikin maza a tsorace suke dangane da wannan zato game da wannan nagarta. Mata suna da mabambantan ra'ayi a kan batun, gaskiyar batun zai iya ba ku mamaki. Game da rayuwar maza a kan shekarun tsufa, shin gaske ne girman azzakari shi ne abin duba dangane da jima'i? Wannan tambayar na jefa damuwa da tsoro a zukata. Maza sukan yi la'akari da cewa ba su da nagarta a fannin. Amsar tambayar tana da ruɗani fiye da yadda kuke tunani, sannan kuma abin takaici matsalar ta fi zama matsala ta kai tsaye a kan nazarinka fiye da na abokiyar rayuwarka. Girman azzakari, gaskiyar al'amari da saɓanin fahimta. Haƙiƙanin gaskiya tun daga farko, a cewar binciken ilimi na mujallar nazariyar halayyar maza da ƙarfin azzakari, yanayin girman azzakari na mafi yawan maza, kaso 68, yana da tsakankanin girman inci 4.6, wato dai 4.6 inch long. Game da kaso 16 kuwa, girman nasu azzakarin yana da tsakanin inci 6 da kuma ɗigo 1. Sannan kuma akwai kaso 2.5 waɗanda girman nasu ya kai inci 6.9. Game da kaso 16 na maza suna da girman azzakari da ya kai inci 4.5, tare da kaso 2.5 waɗannan nasu yake ƙasa da girman inci 3.7. Saboda haka yanzu ka san wannan, amma ka san su waye suka damu da girman azzakari? Duba da wannan batu, a dai cikin wancan bincike sama da mutum 52,000 da suka taka rawa maza da mata, kaso 45 na maza sun ba da rahoton cewa ba sa gamsuwa da girman azzakarinsu, suna da buƙatar ya zama babba. A haɗa da kaso 16 waɗanda suke da ƙanƙantar azzakari ƙasa da matsakaici, sannan kuma harsashen bai sauya ba game da sauyin shekaru ba, ko dai akan adadin lambar maza tsofaffi inda suke da damuwa da ƙanƙantar azzakari da kuma matasa. Waɗannan duba akan rashin nagartarsu na da sakamakon damuwa. Mazan da suka yi imani cewa azzakarinsu ƙarami ne sosai ba su cika damuwa da nuna gwanintarsu a gaban abokiyar rayuwarsu ba, sun fi buƙatar ɓoye azzakarinsu a lokacin jima'i. Sannan sun fi sha'awar su yanke wa kansu hukuncin rashin sha'awa. A ɗaya ɓangaren kuma, mazan da suke jin cewa suna da babban azzakari sun fi sha'awar su nuna ƙwarin gwiwarsu da imani da kansu game da jawo hankalin saduwa. Abin sha'awa, kaso 84 na mata bincike ya tabbatar da cewa suna bayyana gamsuwarsu da yanayin girman azzakarin abokin saduwarsu a lokacin jima'i, saboda haka ba matsalarsu ba ce. Yanayin girman azzakari ba shi ne abin dubawa ba a gun mata, amma idan mata suna da magana a kan girman azzakari, suna magana ne a kan yanayin kauri da ƙarfinsa, ba wai tsayi ba. Tun da daɗewa fatar azzakari ba ita ce jin daɗi ba a matsayin gajere, ƙaton azzakari ga mafi yawan mata, cewar Patty Brinton, PhD, mai ba da horon ilimin jima'i kuma ƙwararriyar masaniyar ilimin jima'i a Los Angeles. Ba shakka jinyar azzakarin namiji shi ne ginshiƙin da ya ba da damar jin abin da muke ji cikin a kan ilimin jima'i da ake kira da gamsuwa. Jin gamsuwa cikakkiya tana samuwa ne daga azzakari da kuma lafiyayyen farji. Girman azzakari ba wai shi ne dalilin abu na ƙarshe da ke bayyana damar ɗa namiji Ke da ita a gamsar da mace ko jin daɗin jima'i ba. Wurare biyu ne masu saurin gamsar da mata a saduwar jima'i, su ne cikin belinta da gefe. Britton ta yi bayanin cewa ga matan da suke da ƙwarewa a wannan fanni, duk azzakarin da ya shige su, ƙarami ko babba, zai gamsar da su. Bayani na gaskiya shi ne, lamarin ba wai a girma yake ba, idan har namiji yana da ƙwarewa da dabarun soyayya ta kowane fanni, zai iya nasara ya samar da jin daɗi da gamsuwa matuƙa a lokacin da yake jima'i, inji Britton.